Baiwar Allah daga ƙasar Saudiya da take bin mu a karatu ta bugo waya yanzu, yar uwarku ne mace, kamar yadda kuke kallon karatun nan, ita kuma daga ƙasar Saudiya take zaune take bibiya ta wannan abun kallon da yake gabana. Waɗanda suke bin karatun suke kallon karatun na waje sun ninka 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 ninka. Ta ce don Allah malam, tun da na ga ka tara mata kana musu wa'azi, akwai ciwon da yake damun mata yau. Ta ce ba a Najeriya ba har a Saudiya. Ta ce harkar maɗigo, harkar mace ta nemi mace, harkar lesbians, lesbianism. Ta ce abin ya munana yanzu, mata suna shiga wannan abun da yawa. Da ana ta maganar zina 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 zina. Ta ce yanzu mata rufe ɗaki suke, su ya su suke tukurkusan junansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah ka kare mu, ka kare matanmu, ka kare 'ya'yanmu, ka kare mana zuri'armu. Maɗugo, harkar maɗugo, mace ta nemi mace, mace ta nemi mace. Annabi ya yi magana akai a cikin hadisi, ya ce as-sihaqu zinan, as-sihaq al-musahaqa ake ce da shi. Mace ta nemi 'yar uwarta mace zina ce, ba shi da bambanci da karuwa. So wacce take wannan abun tana yin karuwanci ne. Kin ji kunya baiwa Allah, kin yi asara baiwar Allah, ki ba da mutuncinki, ‘yar uwarki mace ta zo tana miki abin da namiji yake miki. Yanzu yau saboda wannan harka ta maɗigo, mata a tsakaninsu suna hira fa, sai ki ji mace tana cewa ai wance mijina ce. A'a, kamar yaya wance mijina ce? Ma'ana wance tana mata abin da mijinta yake mata, ko wance saurayi na ce, ko wance kaza ni ɗina ce. Wato ni wallahi al'amarin nan naku na matan nan, ni Allah shine shaida, Allah ya jarrabe ni da karantar da mata. Amma ni wani abun yanzu, wani abun ina magana wallahi kaina yana kaɗawa, ina jin cikin kaina yana wani ciwo ciwo wallahi. Saboda kun san me nake tunani? Yaya za mu yi da 'ya'yanmu mata? Muna kabari ko muna raye? Tunda za mu kai su makaranta, za su haɗu da mata na kirki da na banza. Yaya za mu yi da iyalanmu? Yau mutum ina zai sa kansa bai da garanti akan matarsa. Wataƙila kana da tabbacin kana ganin ba ta zina, ashe akwai wata zina da take na 'yar uwarta mace da za su rufe ɗaki. Kuma yanzu ya za ka yi ka gane wannan abun ga mace da take wannan harkar maɗigon? Yaya mutum zai gane mace wannan a ce mai maɗigo ce, ya zai gane ta? Kun cuci mutane, kun shiga hakkin mutane. So kowa ta sa ido akan yarta kuma ta san waye ƙawayen yarta. Kuma ina gaya wa duniya, ina gaya matan duniya, duk matar da take harkar maɗigo ɗin nan ba za ta yi albarka ba a rayuwarta, ba za ta yi albarka ba, kuma ta cuci 'ya'yanta, don ƙawayenta za su rinka ganin cewa sun gama da uwarsu. Sannan a wajen mijinta daman ba ta sauraron mijinta. Maza daman suna kawo mana fatawa. Namiji zai zo ya ce shi ya kasa gane me yasa matarsa ba ta da sha'awa gaba ɗaya, matarsa ba ta yin sa, ba ta da lokacinsa. Duk galiban in kin ga mace tana ƙauracewa mijinta, ba ta yin alaƙar auratayya ta sunna da shi na aure a gida, to yi bincike ta, ba mamaki tana da wasu mazan mata 'yan uwanta, to za su biya mata buƙatar ta da sha'awarta, ba sai ta saurari mijinta ba. Ai wata ne ake faɗa tana cewa wata aikin banza ke kika ga dama, yaushe za ki saurari namiji a wannan lokacin? Namiji me za ki saurare shi in ba tsakaninki da shi? Ai sai kuɗin cefa ne. Saboda tana da hanyoyi na tsiya da yawa, ba sai ta je gurin namiji ba. Ta ce yaushe za ka je gurin namiji yana wulaƙanta ka, yana jan ka a ƙasa, ga harka ga kaza kaza da sauransu. Maɗugo, neman mata, haramun alaikum. Akwai yarinya ƙarama da aka same ta bata gama sakandare ba, uwarta ta mutu.
Ta batta a hannun kishiyarta, kishiyar uwarta ta mai da ita matarta. Ashe kishiyar uwar aikinta neman mata. Yarinya ta bugo waya ta ce a mata arziki a taimake ta, ga uwarta ta mai da ita kamar matarta. Kuma uwarta ta ce mata karki ɓata lokaci ki zo ki aure, ni ma ina zama ne a wajen babanki dan larura, ga hanyar samun kuɗi. Yarinya ƙarama budurwa da bata kai kaza ba tana samun 100,000 kaza, saboda ana haɗa ta da manyan mata, matan manyan alhazai, matan manyan mutane wanda suke wannan. Sai yanda namiji yake sha'awar yarinya budurwa ƙarama, haka mace babbar mace mai shekaru tsofai tsofai da ita za ta sa a rinka tara mata 'yan ƙananan mata, 'yan matasa, 'yan 16, 15, sha kaza, a kai mata tana lalata da su. Yaya za a yi Allah ya saukan mana da ruwan sama ya albarka? Yaya za a yi ba za mu haifi 'ya'yan banza ba? Me ya faru? Kishiyar uwarta ta lalata ta, ta koya mata wannan harkar, ita kuma uwarta tana kabari. Wannan harka ta maɗugo, wannan harka ta neman mata ta yawaita a wannan zamani. Munin abin ya isa. Duk matar da take maɗugo ba ruwanta da mijinta. Shi yasa na faɗa ina maimaitawa, duk mutumin da ya ga matarsa ba ta sauraron sa ya bincike ta. Ba cewa ne yar maɗugo ba ce ita, amma wallahi bincike ta. Dan me yasa lafiyar ta kalau tana zaune ba ta harka da mijinta? Ba mamaki tana da wasu mazajen mata ƴan uwanta. Yanzu jiya jiyan nan na gama karatu akan matan aure da suke neman maza a waje maza. To yanzu ga masifa nan ta zo, an rubuto takarda, yanzu matan ne suke neman ƴan uwansu mata. Allah ba mu ikon tuba, Allah ya sa masu wannan ɗabi'a su daina. Kuma da zarar kin ga mace tana matse miki, tana miki wasanni irin wannan, to ki nesa da ita. Dan yawanci an ce mata masu wannan harkar neman matan abinda suke yi shine, na farko dai akwai masu yi wa kansu da kansu, akwai kuma masu sa wasu su yi musu, duka shi ma digon ne duka. To sai ga suna yawan wasa, kamar yadda namiji yake wasa da mace tare mata da sha'awa, to ita ma macen sai ta rinka yi wa ƙawarta haka. To ki nesa da ita. Yawan runguman juna haka kawai da an yi wasa a rungume ki, a'a a daina ƙwarai kuwa, saboda fitina. Ko a taɓa miki inda bai kamata a taɓa miki ba, sai ki gama ƴar uwarki mace tana kai hannunta wani wuri da bai kamata ta taɓa miki a jikinki ba. Da kin ga mace tana miki irin wannan ɗabi'ar, to ki hankali da ita, ba mamaki ƴar wannan ƙungiyar ce. Tana auna ki ne ta ga hankalinki da tunaninki. Da ta yi miki ta ga kina yi, kina amsawa, kina responding, to sun samu member. Kuma harkar neman matan nan harka ce da me billahi azimu har turawa suke kashe kuɗi suna taimaka musu akan yada wannan tsiyar. Wani ɗalibi na ya gaya mun yana cewa sun zo wani kwas wata rana, gayya aka yi, duk matan da suke neman mata kiransu aka yi, aka kira su daga waje, aka turo musu wanda za su musu kwas, wai yaya mace za ta rinka amfanuwa da yar uwarta mace ta hanyar sha'awa ba tare da ta saurari namiji ba. Wai yanzu maza suna wulaƙanta mata, kawai yanzu mace ta gane ya za ta iya amfani da yar uwarta mace. As-sihaqu zinan, mace ta nemi yar uwarta mace, wannan zina ne. So muna fatan Allah ya ba wa mata masu wannan ɗabi'a ikon tuba, Allah ya yafe musu. Wannan bai Allah ta ce assalamu alaikum malam, da fatan ka tashi lafiya. Ta ce ka jawo iyayenmu mata kunne akan zuwa maula bara gidajen 'yan siyasa musamman da daddare. To ga wata musibar kuma. Yanzu Malam Usman a garin nan aka rubuto takardar nan? Inna lillahi wa inna ilaihi. Anya ba zan tattara kayan.